To kaga da wannan ya kamata mu fahimta cewa ka zo kana gaya wa mutane cewa wai wane da wane da wane da wane 'yan siyasa suna taimako, suna ciyar da abinci, suna kaza, suna kaza, don haka wai kana ganin cewa wai suna da nagartar da dan su za a iya zuwa a zaɓi wata gwamnati da ake ganin azzalima ce. To wannan kai kanka akwai tuhumar imaninka. A yi haƙuri, ban cika son shigo da maganar siyasa cikin karatu ba, amma kowa ya san abin da ya faru a cikin satin nan da abubuwan da suke faruwa. Gangar siyasa an kaɗa ta daga wannan satin sai illa masha Allah. Kowa ya san abin da ya faru daga shekaran jiya zuwa jiya, cewa shugaban ƙasa ya fitar da wakilansa wanda za su yi mai kamfen a jihohi da ma ƙasa baki ɗaya, har ya ɗauko wani ɗan siyasa daga cikin 'yan siyasa a ƙasar nan ya bashi DG na kamfen ɗinsa. Abin takaici, abin mamaki, abin mutum ya kuka da hawaye, musamman in kai ɗalibin ilimi ne, kana jin kana da alaƙa da karatu. Wallahi ni sai da na ji a raina, to ni yanzu na fito cikin mutane, kallon da za a yi musu ya ce to ai malaman ku ne. Ko ba haka ne ko ba haka ba ne? Wai malami ya fito ya sa kyamara a majalisin karatu, wai yana taya wannan ɗan siyasan murna, kuma yana mai fatan alheri, Allah ya sa ya sauke nauyinsa lafiya, ma'ana Allah ya bawa Tinubu shugabanci. Shine maganar ka. Ko ka ɗauke ta haka ko baka ɗauka ba, abin da kake so ka isar wa da al'umma saƙon kenan. Allah ya bashi ikon sauke nauyi, ma'ana Allah ya dawo da Tinubu. Wa in kana ɗalibanka da almajiranka za su ci gaba da mutuwa da yunwa, tunda kai an sai maka mota, kana sa shadda, an gina ma gida da masallaci, uban kowa ya mutu. Wallahi summa tallahi, a addinin Musulunci alwala'u wal bara'u abu ne sananne. Duk alaƙar mu da malami, duk yadda muke ganin mutuncin malami, duk yadda muke girmama malami, wa in kana ya karantar da mu, za mu mutunta iliminsa da shakhsiyarsa da komai, amma wallahi wannan baya nufin ka zo ka goyi bayan zalunci. Wallahi ai maka shiru. Wannan shine magana ta gaskiya. Ko dai mabiyanka da suke binka ido a makance su dinga fahimtar cewa an maka rashin kunya ne, ko ana rashin kunya ga malamai, ko ka su fahimci haka, wannan ruwansu ne. Amma gaskiya guda ɗaya ce: ba wani malami ga dukkan ɓangarorin addini a ƙasar nan da yake da hujja da ƙwarin gwiwa ya zo ya tallata shugaban ƙasa a yanzu dai haka. Don haka miwa kan adalci. Majalisin karatu guri ne na ƙala Allahu ƙalar Rasul. Na'am, a shaksiyarka a ɗan Najeriya kana da ‘yancin ka ce wane nake yi, amma babu adalci, sannan babu abin da yake na koyi da abin da kai kake da'awar kana da shi na ilimi. Ka zo ka tara mutane a masallaci da bambancin yare da bambancin kabilanci da bambancin tunani da fahimta, kuma ka zo kana ba su labarin cewa ga wanda ya cancanta su zaɓa, alhalin ka san cewa gwamnatin ba jin daɗin ta ake yi ba. Da haka mimbarin Juma'a, majalisi na karatu, amana ce wadda idan malamai ba su yi wasa ba, Allah zai tambaye su akai. Mutanen da suka taru a gaban ka a zaune, kake ba su labarin ɗan siyasa, ko kake tallata musu wani ɗan siyasa, ko kake nuna musu haɗarin wane, kana nuna musu alherin wane, cikin wanda suke zaunan na akwai wanda in zaka bashi kujerar ya zauna ya fi ka sanin ƙasar da abin da take ciki wallahi, domin yana cikin siyasar dumu-dumu, ta yiwu har ofis yana da shi a gwamnatance. Amma me yasa ya zo masallaci ya zauna a gaban ka awa ɗaya? Saboda ya jahilci abin da ka sani. To sai ka bashi abin da bai sani ba, ka bar shi da abin da ya riga ya sani, ya je ya ji da wannan matsalar. Ilimi ya zo koya gurinka, ba shi ilimi, gaya mai hadisi, gaya mai aya, ba shi da matsalar rayuwa, dan ya fi ka sanin halin da gidansa yake ciki. Da haka in ya zaɓi wannan gwamnatin, ruwansa; in ya zaɓi wata, ruwansa. Kai kan ba zai taɓa tuhumar ka da ka ha'ince shi ba, saboda abin da ya zo nema gurinka ka yi me? Ka bashi, ka bashi. Wannan ita ce amana ta ilimi. Wato abin ni daga dai shekaran jiya nan zuwa yau abin ya fara bani tsoro. Kuma daga kakar siyasa nan, daga nan zuwa a yi zaɓe, wallahi malaman da rigar su ta mutunci za ta zube, wallahi Allah kaɗai san adadin su. Wanda za su yi barin mutunci daga nan zuwa a yi zaɓe, Allah kaɗai ya san adadin su. Kuma ba ka da idan da za ka zo bayan zaɓe ka ce ɗaliban ka su maka wannan ƙimar da suke baka a baya, wallahi babu, wallahi babu ita. Da haka an tura ma kuɗi, kai ka san nawa aka tura ma. An sai ma mota, kai ka san wannan. An baka gida, kai ka san wannan. Ɗalibanka da suke zaune a gabanka, akwai wanda ƙwayar shinkafa bai da ita a gidansa ya fito, ka bashi shinkafar? Ka yi hanyar a bashi? Kuma ka zo kana ci tirsasa mai, kana cewa wai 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 da yawun duka mutane, wai malaman arewa wai suna goyon bayan gwamnatin ka. A ku dai ɗaiɗaikun ku da kuka je gurin taron kuna goyon baya, ba ruwan ragowar malamai, sannan ba ruwan al'umma. Kuma in kana so ka gane cewa Da kake ta ihu da karaji, kana jin ɗalibanka ko almajiran da suke binka za su bar ra'ayinka, to ka gwada ka ajiye majalisin karatunka da mimbarinka na Juma'a, ka je ka kama wani fili ko wani event, ka ce wa mabiyanka, "Ya jama'a, ku taho, ga taro na haɗa," ka sa sifika, ka ce, "Ku zo, zan tallata ɗan siyasa wani," ka gawa zai zo gurinka. Wannan ɗaliban guda 100, guda 1000 a gaban ka, ba wai ba kai kaɗai suka zo wajen ka ba, wai karatun suka biyo. In ka fita a masallacin ka je wani gurin ka kira su, wallahi ba za su zo ba. Cikin kaso 100, kaso 10 ba za su zo ba, saboda sun fi ka sanin me ya dace a rayuwarsu. Ba za ka juya musu rayuwa ba. Amma ka duba halin da muke ciki a yau. Yanzu dan Allah, gashi karatu muke akan kisan kai ba tare da haƙƙi ba, magana muke akan kisan kai. Dan Allah, yanzu wannan mutumin da shugaban ƙasa ya ɗauko ya bashi DG campaign, akwai wata jiha a Najeriya da ake zubar da jini currently a yanzu irin jiharsa? Akwai? Babu. Ai kamata yi malamai su ce, shugaban ƙasa, ka yi wa kanka sagegeduwa, saboda ka ɗauko wanda a jiharsa ana zubar da jini fiye da kowace jiha. Wani irin yunƙuri yayi a jiharsa gurin mai daƙile wannan matsalar? Shine kuma zai zo ya kawo maka kujera, bai iya daƙile matsalar tsaro a jiharsa ba. Amma kaga saboda me? Saboda kuɗin abin duniya. Shine kawai maganar. Da haka muna da abubuwan faɗa da yawa, amma wallahi ba za mu zo mu ƙarar da lokacinmu mu ajiye makarantarwa mu shiga sha'anin bibiyar 'yan siyasa don ba. To amma akwai ɓarnar da in ka batta ko mutane suka yi shiru, to wallahi tallahi za a halakar da mutane da yawa. Ka bar mutane su ji da abin da suke ji. In sun ƙara zaɓa su kansu, in ba su zaɓa ba sun canja ruwansu, ba ka da alaƙa da abincinsu ko ruwan shansu ko wani abu makamancin haka. Na sha faɗa, ina maimaitawa, nake cewa mu yi haƙuri, gaskiya ce kuma za ta yi ɗaci, amma wallahi dole mu faɗe ta. Yanzu ka kalli malumanmu, musamman manyan malamai wanda suke da alaƙa da 'yan siyasa ko masu kuɗi, wanda su sun wuce duk wata matsala ta ci da sha da tufafi da su da 'ya'yansu. In ka kalla ka dawo ka ga ba ma al'ummar gari da suke kira su zaɓi gwamnati ba, a'a, ka zo ka dawo iya ɗalibansu da suka lazumce su, suka yi karatu a gabansu. Ai duk wani malami yana da ɗalibansa wanda suka yi shekara da shekaru a gurinsa. Ka dawo ka kalli ɗaliban nan, ka ga wannan malamin me ya iya musu wajen canza rayuwarsu. Ɗalibi zai shekara 20 a gaban malami, ya yi karatu, ya mai hidima, ya hidimar gidansa, tun yana mai wanki da guga har shi ma yanzu ya zo ya yi aure, ya sami yancin kansa. Amma za ka ga shekara 20 ɗin nan baburin hawa ba shi da shi, a lokacin da malaminsa yana gindin 'yan siyasar da in ya ce a sai babura 100 ko 1000 za a iya siya a rabar. Haka ne ko ba haka ba ne ba? Ya saya wannan. Wanda baka iya yi wa ɗalibanka, almajiranka, wanda ka san yana da aure da iyali da mata ɗaya da 'ya'ya uku, amma baka iya yi masa hanyar da zai samu sauƙin rayuwa, amma kuma yanzu kana so al'umma gaba ɗaya ta tare ta zaɓi wanda kake so saboda ya baka miliyoyin kuɗi. Kuma wannan abin set up ne, kuma an saita shi. Duk malamin da kaga ya sa kyamara ya yabi wannan gwamnatin ya ce a zaɓe ta, wallahi an biya shi. Wannan shine maganar gaskiya. Mun cire zargi, yanzu muna magana ne garanti ne wannan. In dai kaga mutum ya saka kyamara ya yi yabo, ya yi fatan alheri, to wallahi ya ja abin da ya ja. Shine maganar gaskiya. To inda gaske kana so wanda suke sauraron ka su bi maganar ka, ka fito da abin da aka baka, ka ba su kasan su. Ba haka ba ne ba? Akar maka Allah, ka ba su nasu rabon. A markaz ɗinka, a majalisinka, Allah kaɗai san miliyoyin da ka ja. Mu ga ka sayo babura guda 20 ka raba ladanan masallacinka, amma ladaninka yana towa kilomita 27 ya zo ya kira sallah a Daidaita Sahu, baka bashi baburin hawa ba. Kai ka canja mota, ka canja gida, kana sa shadda. Kai, la haula wala quwwata illa billah. Allah ka ba mu, Allah ka tsere mana da imanin mu a wannan tafiyar. Wannan tafiyar ita ce gudun ya da kanin wani, shine magana. Duk mai son ni ban alakanta ta da imani ba, saboda siyasa ce. Ban ce kayi barin imanin ka ba, amma mutunci kam wallahi zaka barar da shi, kuma zaka rasa idan da zaka kalli al'umma bayan al'amura sun lafa, ka dawo ka ce musu wai kai malamin Allah ne, rabbani malami ne wanda kake so kai wani abu. Kuma sai ka rasa ina karatun da ake furtawa, ina kuma aiki a aikace. Kai ne fa kake zuwa ka buɗe littafi, ka karanta littafin zuhudu, ka gaya wa mutane gudun duniya, ka gaya musu su yi haƙuri da talauci, su yi haƙuri da yunwa, su yi haƙuri da rashin lafiya, Allah ne mai yayewa, Allah ne mai kaza, ka gaya musu muhimmancin ƙaddara. To kuma yanzu da ka fito kake musu wannan bayanin, idan sun auna bayanin su, bayaninka da aikinka, me za su iya fahimta? Me za su fahimta tsakanin aikinka da bayaninka? Ga bayaninka daban, ga kuma aikinka daban. Kaga kenan ba buƙatar su ci gaba da karatu a gabanka. Saboda me? Saboda kana cikin waɗanda Allah ya ce da su, lima taquluna ma la taf'aluna.
Kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la taf'alu. Kai ka hau dirmemiyar mota, gida ka ɗora gidan bene, ka auri jajayen mata, 'ya'yanka suna shanawa, suna kaza, suna kaza, sannan kuma ka zo ka tara almajirai a masallaci kana gaya musu a yi haƙuri da talauci da yunwa, a zaɓi gwamnati karo na biyu, ba a samun gyara sai an ba a gyara sai an yi me, sai an sha wahala. Kai wahala kake sha? Yau malaman nan su suke cikin halin da ake ciki a yau, huɗu ban ma za ta yiwu? Gidansa ba shinkafa zai zo ya hau mimbari? Ka gani? Saboda haka al'amuran sun koma kawai yanzu neman duniya da kuma shahara. Da haka yanzu kowane malami kokarinsa in yayi bidiyo, bidiyon nan ya je gurin sanatawa ne ko gwamnawa ne ko sai a kira shi a sallame shi, shikenan sai ya koma gefe. Shikenan fa. Kai da kaji bayanin wani mai da'awar malinta ko wanda yake da kaji bayanansa, ka san wallahi akwai inda yake so maganar ta je, kawai a bashi rabansa a sallame shi saboda yayi magana. Ubangiji Allah ka kare mu, Allah ka tsare mu ya rabbal alamin. Maganar zaɓe ko maganar wani ayi wani kar ayi wani, maganar gaskiya gwamnati ba ma son ta, ba ma jin daɗin ta, shine magana ta gaskiya. Ni a raɗin kaina ina yin ra'ayin gwamnati zan zaɓe ta, sai in je in zaɓa. Ina fata an fahimta. Kuma wani abu da malamai suka kasa ganewa, ban sani ba ko an fahimta amma ba sun fahimta amma ba su iya bin hanyar ba, tunda ni dai a matsayin ɗan ƙaramin almajiri ɗalibin ilimi, ai ba zan ce na fi malamai tunani da wani abu ba, amma ni na sha auna yadda malamai za su iya mu'amalanta 'yan siyasa su ci gajiyar siyasar kuma mutuncin su bai zube ba. Na sha auna wannan a raɗin kaina. Yanzu misali, a matsayinka na malami mai da'awa, in dai da gaske da'awar nan dan Allah kake yi, duk mafarkinka da burinka shine ya za wannan da'awar ta yi mai ta ci gaba. Duk tunaninka shine wannan da'awar. Za ka iya haƙura da maslahar rayuwarka akan mai da'awar ta samu ci gaba. Allah ya ji kan Malam Jafar, Allah ya ji kan Malam Albani Zaria, Allah ya ji kan Dr. Ahmad BUK da sauran maluma da yawa wanda rayuwarsu ta nuna cewa suna rayuwa ne dan da'awar ta ci gaba, ba suna rayuwa ba ne dan da'awar ta ba su ci gaba. To shikenan, yanzu mu muna da'awa. Ni a mustawata da nake da'awa malamin islamiyya ne ni, kuma mun san cewa makarantun islamiyya al'amura sun taɓarɓare, ko ba haka ba ne? Malamai ba iya biyan su abin da ya dace, suna guduwa. Ɗaliban nan iyayensu wasu talakawa ne, wasu marayu ne. To shikenan, a matsayin Allah ya ɗaukaka ni, 'yan siyasa sun san ni ko ina da alaka da su, ta wacce hanya zan iya goyon bayan ɗan siyasa in biya mai buƙatarsa, shi kuma ya taimaki wannan da'awar tamu? Sai a yi tunani, sai in ce yanzu ni Ahmad ɗan Gwale local government ne ni, ko by indigene ni ɗan Gwale ne. A Gwale, a ƙaramar hukumar Gwale akwai 'yan takarar majalisar jiha, akwai 'yan takarar majalisar tarayya, akwai ɗan takarar sanata wanda cikin senatorial ɗin shi akwai Gwale a ciki. Sai mu kalli jam'iyyun nan. APC ta fitar da ɗan takara, PDP ta fitar da ɗan takara, wance wance ta fitar da ɗan takara. Sai mu ce to mu kalli 'yan takarar majalisar tarayya, mu a matsayin ustazai, malaman islamiyya, limaman masallatai da muke so ya zama gwamnati ta tafi da harkar da'awa ta taimake ta. Sai mu ce mu kalli Gwale local government, mu ga a 'yan takarkarin nan waye wanda in mun bibiyi rayuwarsa da kuma abin da ya bayyana a gare mu a zahiri shine za mu ce dama dama fiye da ragowar. Haka ne ko ba haka ba ne? Sai mu ce to wani a jam'iyya kaza a majalisar tarayya muna ganin in an haɗa shi da sauran 'yan takararsa, insha Allah abin da ya bayyana a gare mu tunda ba mu san zuciya ba, ya fi su nagarta. Shikenan, sai mu ce to wani kai ne ɗan takara a local government ɗinmu na Gwale, mu malaman islamiyya ne, mu limaman juma'a ne, muna da mimbaran mu, muna da ɗalibanmu na islamiyya balagaggu masu rijistar zaɓe da matan aure wanda mun yi tasiri a rayuwarsu ta yadda in mun ce ku yi wane, muna ganin insha Allah za su iya yadda da maganar mu saboda sun san ba za mu halakar da su ba. To ga mu mun zo gare ka, me za ka iya yi wa wannan da'awar tamu in ka ci zaɓe? Ba ruwanmu da tallata ka a mimbari ko mu kama sunanka, ka bar mu mu je cikin makarantar mu, ɗalibai na 300 matan aure, ɗalibai na 600 masu rijistar zaɓe. Ai ba sai na zo social media na tallata ka ba, za ka gani a me, a akwatinka. Amma yanzu me za ka iya yi mana mu, ba mu a shaksiyar mu ba, a da'awar mu? Haka kenan ba ni za ka taimaka ba. Da'awar da nake so na Allah ya cicciɓa ta, inda masu da'awa ta haka suke shigar 'yan siyasa, mutunci zai zube? Za a taimaki addini ko ba za a taimake shi ba?